A kai tsaye daga nan Rimin Zakara dai wadda take a karamar hukumar Ungogo, daidai lokacin da al'ummar garin ke bayyana yanayi da suka wari gari da shi na cewa sun ga waɗansu al'umma mabambanta, musamman waɗanda suka rinka ɗaura alhakinsu akan waɗanda suke mahukunta ko kuma hukuma ta civil defense, wanda suka ce sun shigo sai dai farka suka ji ana ta gabatar musu da rushe-rushe na gidaje da gurin da ya kasance suna sana'o'insu, wanda al'ummar da dama ne suka yi dandazo a wannan rana suka fito tare da mata da maza har ma da samari, wanda suka yi cikan dango wajen gabatar da nuna kokawarsu musamman kan faruwar shi wannan al'amari. Kamar yadda muke iya gani da dama cewa wannan guri ne da aka gabatar da wayannan rushe-rushe, wanda a kai tsaye muke tare da al'umma a wannan guri, kuma suka gabatar mana da irin jawabai mabambanta, kamar yadda za mu fara ji musamman daga bakin wannan bawan Allah kan abin da ya faru a wannan guri.
To wannan wuri ne na mai gidanmu ne. Ya mutu ya bar 'ya'ya takwas, ya bar mata huɗu. Muna zama wuri abin da aka samu a taimaka marayu da 'ya'yansa da marayu da 'ya'yansa ana ba su. Kawai jiya ƙarfe 10 dare aka yi aka ce mu zo ana rusa mana wuri. Ba mu san me dalili ba. Ya kamata gwamnati ne za ta yi abu, ya kamata ta baka notice ko ta zo ta faɗa ma ta ce ma za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma cikin dare ƙarfe 10 an zo an ma irin wannan. Wannan ai ta'addanci ne wannan. Wannan ba gwamnati wannan magana ta gaskiya ba. Gwamnati muka sani gwamnati mai adalci, duk abin zai faru kafin abu ya faru za ta yi ma bayani. Amma lokacin da gwamnati ta zo ƙarfe 10 na dare ta zo tana wannan ta'addanci.
Wai su wane ne kuke zargi da?
To mu zargin wanda suka yi san da dare sun ce wannan gwamnati ne su. Mun ce wannan wanda sun ce gwamnati ne.
Wani alamu kuka gani na cewa gwamnatin ne ta turo su?
Alamu cewa gwamnati ne, ya za a zo da ma'aikata da 'yan sanda da civil defense? In ba gwamnati ba zai zo wannan da dare. Civil zai zo wannan ya saka mana mutum shida, sannan kuma yanzu ga sun mun da jan hula, in ba gwamnati ba zai zo wannan.
Akwai zargin da waɗansu suke, sun ce su fa ba su ga hukumar 'yan sanda a cikin wannan aikace-aikace ba.
Akwai 'yan sanda, akwai civil defense, mun gan su. Kuma mun gama jan hula.
Sun harbe mu.
Kuma sai a yi mutum shida, ni wallahi billahi azimu kamar da muke kai haka a gaban aka rabu ɗaya mutu.
Bayan ji ta bakin wannan bawan Allah, mun kuma ƙara matsa ta gurin wani wanda shi ma guda ne a masu mazauna wannan unguwa, domin shi ma mu ji daga nasa ɓangaren.
Gaskiya dukiya da aka yi asara a kai tana da yawa. Tunda in aka ce magana za a yi ta kuɗi, a san da aka yi ta. Lokacin da aka yi wannan ginin, kuɗaɗen da aka kashe a yanzu in ka ninka su so uku ba za su yi ba. Bulo tsada, siminti tsada, mai tsada.
Yanzu a ganin ka adadin abin da aka rasa ya kai kamar nawa?
Zai kai naira miliyan 200.
Mun kuma ƙara matsawa ta gurin wani wanda jagora ne, musamman limami wanda ya kasance a wannan yanki da Rimin Zakara, wanda ya gabatar mana da irin abubuwan da suka faru a cikin wannan gari, wanda ya bayyana mana cewa da kansa ya jagoranci gabatar da sallah ta jana'izan wa'annan bayan Allah guda biyu da aka yi zargin hukumar sun harba a gabatar da wannan rushe-rushe da aka yi a cikin wannan gari na Rimin Zakara.
Jiya misalin ƙarfe 9:30 na dare muna kwankwance a gida mu, wasu ma ba su ma shiga gida ba. Ke muka rinka jin tashin bindiga, aka ce mana barayi. Muka fito da muka zo nan Ring Road. Sai muka ga ba nan ba ne, muka kara gaba. Da muka je muka kara gaba, muka je tsame iyaka, a nan gurin suka fara rusau. Da suka fara rusau, to duk wanda zai karasa suna harba mana mutane.
Baba, a lokacin da suke wayannan abubuwa, kun hana mutanen da cewa kar su shiga cikin su ne?
Eh, a wannan lokaci saboda kaga mu ba mu da bindiga, amma su suna da bindiga. Kaga da mai bindiga da mara bindiga ba dama a hannu. Kaga to muna yi wa mutanen magana.
To ko mutanen sun ba su wani barazana ne haka musamman a wajen gabatar da aikin na shi yasa suka fara harbi?
Abin da ba wata barazana. Kawai suna zuwa suka buɗe musu wuta.
Yanzu wani kira ake da shiga
Yau ni dai kuma gaskiya magana domin Allah muna neman gwamnan Kano, muna neman hakkinmu. Saboda mutanenmu suna zaune lami lafiya, an zo an tayar mana da hankali. Tun da nake sallar gawa a garin nan ban taɓa tara mutum biyu neman sallar gawa ba, amma shi a yau. Kuma akalla a kasara mutanenmu yanzu wanda suke asibiti sun kai kusan mutum shida wanda duk an harbe su. To da haka mu dai muna fata Abba ya ƙoƙari shigo cikin wannan magana. Saboda na farko a wannan mutane babu 'yan sanda, babu sojoji, amma akwai civil defense wannan da su.
Yanzu kamar adadin mutum nawa aka harba?
Abin da aka harba, kaga na farko mun yi sallar jana'ida mutum, wannan mun yi sallar su, wannan ka'ida mun yi jana'ida.
Kuma kai ne limamu?
Kuma ni ne limamu. Allah kuma ya gafarta musu, Allah ya sa an ji asa.
Amin.
Mun ji Allah ka yafe musu.
Amin.
Kuma a yanzu na san muna da mutum huɗu wanda an harbe su suna asibiti a yanzu.
To da haka mu dai muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ce, Allah karya mana ita.
Mun kuma ƙara matsawa ta gurin wani wanda guda ne cikin masu gabatar da sana'a a wannan yanki ta Rimin Zakara.
Lokaci guda mun tsinci kanmu cikin tashin hankali da firgici wanda ba mu san da zuwansa ba. Duk mutum da duk abin da zai so maka irin wannan dole ya tayar ma da hankali, ya sa ka a firgici. To mun waye gari daidai wajen bayan sallar isha, muna zaune wurin sana'ar wajen sana'ar mu, kawai muna zaune sai aka ce mu tashi za a rushe. Eh, mu tashi za a rushe. Eh, to da Allah za mu kwashe kayan mu. Muna ɗiban kaya suna rushe, muna ɗiba suna rushe. Asali ma kayan mu kaga yadda gurin yake, ba mu gama kwashewa ba tunda babu notice. Kuma suna magana sun ba da minti 10, minti 10 ko aljani ne kai ba za ta yi tashi kayan shago duka ba a wannan minti 10.
Wani irin shago ne, me ake saidawa a wannan
Eh, wannan shago ne provision ne. Shinkafa, taliya, wake, duk wani abu da ka sanya na provision ana sayar da shi a cikin wannan shago.
Kamar yadda ka faɗa, kuna gabatar da kwashe kaya, su kuma suna ci gaba da rushewa. An samu asara musamman na dukiya na abin da ake sayarwa a cikin wannan guri?
An samu asara na dukiya, saboda dukiyar da abin da muke da shi a cikin nan ba mu ɗibi ɗaya daga cikin kaso 3 a cikinsa ba, suka haɗa suka rushe.
Idan aka ce ka kwatanta misali abin da aka yi asara da shi a wannan guri, zai iya kai nawa?
Abin da aka yi asara da shi zai iya kai miliyan 2.
A iya cikin wannan guri?
A iya cikin wannan guri.
Ta jawabi kenan muka saurara daga bakin waɗannan bayan Allah waɗanda suka kasance a gari na Rimin Zakara wadda take a ƙaramar hukumar Ungogo, wanda suka bayyana mana halin da suka tashi suka wayi gari da shi cikin yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda suka bayyana mana abubuwa ne fa mara daɗi kamar yadda kuka saurara. To da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kawo mana daidaito a cikin al'umma gaba ɗaya, amin summa amin. Sai kuma a ci gaba da bibiyan mu musamman a cikin shafinmu na Facebook a Dala FM Kano da kuma shirye-shiryenmu musamman na Baba Suda domin ci ji ta bakin mahukunta akan shi kansa faruwar wannan al'amari. Sunana Adam Abubakar Indallahi nake cewa ku kasance lafiya.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani.